Musulmai daga sassan duniya na ziyartar wannan masallaci a birnin Istanbul domin ganin wannan tufafi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An kawo wannan alƙyabba a Istanbul a ƙarni na 17. Aka damƙa ta ga Uwais Alƙarni, wanda shi ne ya tafi Madina domin ganin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma ya koma Yemen saboda rashin lafiyar mahaifiyarsa ba tare da ganin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Labarin ya burge Annabi. Shi ne Annabi ya ba wa Alƙarni rigarsa ta hannun sahabbai a matsayin kyauta, kuma Alƙarni ya karɓi rigar a Yaman. Wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya jagoranci Aliyu radiyallahu anhu da Sayyidina Umar radiyallahu anhu da su je su ba Uwais Alƙarni kyautar wannan rigar. Labarin Uwais Alƙarni yana da yawa, amma kaɗan daga cikin abin da ake so a fahimta shine kulawa da mahaifiyarsa da soyayyar ma'aiki shine ya kai ga har Uwais ya samu kyautar wannan alƙyabba.